A can cikin university kuwa, Salima ce zaune a cikin hall ɗin da suka gama ɗaukar lectures. Ganin ita kaɗai ya rage ya sa ta ɗan taɓa baki tare da fesar da iska. Cikin nutsuwa ta shiga latsa keyboard ɗin wayarta, tana sanya wasu numbers, tana gamawa kuma ta yi dialing number ɗin tare da mannawa a kunnenta. Bisa mamakinta, a karo na farko bayan shekara 2 kenan ta ji number tana ringing. Cikin zallar farin ciki tare da nuna jin daɗinta ta shiga faɗaɗa fuskarta da murmushi. Kira wajen biyar amma ba a ɗauka ba, dole ta haƙura ta maida wayar jaka. A hankali kuma wasu siraran hawaye suka shiga fita daga cikin idanunta. Yaushe za ta samu damar da za ta fallasa asirin wanda zuciyarta take zargi ne? Yaushe ne gaskiya za ta bayyana a cikin masarauta? Menene yasa gaba ɗaya kowa kansa ya sani? Abubuwa da yawa suna faruwa. Babban tashin hankalinta bai wuce rashin ganin Queen Romana da ba a yi ba. Innocent woman kamar ta, a ce wani ya cuci rayuwarta ya sace ta. Domin har kawo lokacin bata yarda cewa ɓata ta yi ba, ta yi amanna da cewa wani ne ya ɗauke ta sabida wani banzan dalili nashi mara tushe. Misalin ƙarfe 7 na dare ya shiga buɗe manyan idanunsa wanda suka yi masa nauyi, ga wani irin raɗaɗi da suke masa. Bakinsa ɗauke da addu'a ya fara sauke ganinsa a saman tafkeken hoton Safiya da ke maƙale jikin bangon ɗakin nata. Da mamaki saman fuskarsa ya shiga ware gajiyayyun idanunsa wanda yake jin su tamkar an zuba masa yaji sabida zafin da suke masa. A hankali kuma ya shiga bin ɗakin da kallo, kana ya ɗaga hannunsa da ƙyar ya sauke a saman ƙirjinsa. Nan mamakinsa ya ƙara tsananta sabida ya ji sa naked babu kaya. Jikinsa ya bi da kallo yana tauna leɓɓansa tare da rintsa idanunsa. Cikin ƙarfin hali ya buɗe bakinsa tare da faɗin, "Oh." A hankali kuma ya miƙe tsaye tare da ɗaukan kayansa ya sanya. A zuciyarsa kuma ya yi mamakin dalilin da ya kawo sa cikin wannan banzan gidan. Yana gama sa kayan, Safiya na shigowa. Kallo ɗaya ya mata ya kawar da idanunsa gefe. Nan take ya ji kuma tsanar mace ta ƙara ninkuwa ainun fiye da a baya a cikin zuciyarsa. Ko inda take bai kalla ba, kansa a ƙasa, idanunsa a lumshe ya yi waje. Da sauri ta mara masa baya tana faɗin, tana sa sa, amma ina, ko tsayawa bai yi ba. Da ya ga ta fiye bin sa sai ya tsaya yana kwaɓe fuska tare da maraice fuska. Ya shiga langwaɓar da kansa gefe kamar ƙaramin yaro. Murya can ƙasa ya ce, "Oh, stay away from me ma." Yana faɗin haka ya waje, kai tsaye kuma ya shiga gudu. Kasancewarsa ɗan ƙwallo ya saba da gudu, ya sa gaba ɗaya baya jin gudun. Duk da cewa ba daɗin jikinsa yake ji ba. Babu jimawa ya ƙarasa hotel ɗin. A reception ya ci karo da coach. Kallo ɗaya ya masa ya ɗauke kai. Zuciyarsa cike da tarin tambaya. Ko wasan aka fasa yau? Menene ya sa ya gan shi a gidan waccan 'yar shilar da baki kamar alawan madara? A haka dai cike da sassarfa ya shige ɗakinsa. Coach kawo yanzu labarin Abu Malik ya daina ba shi haushi, sai tsoro da yake basa. Cike kuma da tsananin mamakin yadda ya ga kamar jini a jikin farin wandonsa. Ya bisa da kallo. Yana shiga ɗakin ya nufi bayi. Bayan ya suntula kayan jikinsa, ya sakar wa kansa shower. Wata wahalalliyar ajiyar zuciya ya sauke, yana matsa jikinsa waje guda. Shaf-shaf ya yi wanka, ya ɗaura alwala, kana ya fito ɗaure da towel ɗin a jikinsa. Yana fitowa magensa ta taho da gudu ta haye jikinsa tana sakin ƙara wacce take nuna alamar cewa ta ji daɗin ganinsa kuma ta yi kewarsa. Rungume ta yayi sosai yana shagwaɓe mata fuska tare da motsa bakinsa ya ce, "Oh my sweet, I miss you." Ya faɗa yana ɗora ta saman wuyansa tare da ɗaukan wata farar jallabiya ya sanya a jikinsa. Tana gefensa ya gabatar da sallah. Yana idarwa ta haye cinyarsa tana kallon fuskarsa. Ƙuri ya mata da idanu sai kuma ya langwaɓar da kansa gefe guda. Cikin nutsuwa haɗi da kamewa da kuma zallar jarumta ya shafi kan magen ya ce, "Sweet, I need my mother. Ina neman kafaɗar da zan yi kuka. Dukkan mutane mugaye ne, har da ke sweet. Kin sani sweet?" Kamar mai fahimtar zancensa, magen ta girgiza kanta tana buɗe baki. Shafa kanta yayi ya ce, "Oh sweet."
Na haɗu da fitinanniyar yarinya mai ido a tsakiyar kai. Look, duk girman jikina bata ji tsoro na ba. Ni kam ina jin tsoro, sweet. Idan na ga mace zuciyata bugawa take. Ya ƙara maganar yana sauke numfashi tare da janye idanunsa ya lumshe. Zame jikinta ta yi daga nasa da sauri kuma ta nufi deep freezer ɗin ɗakin. Da ƙafarta ta jawo wani basket ta shiga zaƙulo fruit irin su apple, inibi, strawberry har da tomatoes da gwaiba. Da ƙafarta ta shiga jan basket ɗin zuwa gabansa. A karon farko ya sakar mata lallausan murmushi wanda ya haddasa lomawar dimple ɗinsa tare da bayyanar haƙoransa. A hankali ya kissing ɗin kanta tare da ɗaukan apple guda ɗaya ya sanya a bakinsa. Tsananin sanyi da kuma zaƙin da ya ji ya tilasta masa lumshe idanunsa, har ya manta yaushe rabon da ya ci abinci. Jin ƙarar abu ne kuma ya sa ya juya a hankali. Ganin ta yayi tana ƙoƙarin jawo masa wine, hakan ya sa ya taɓa bakinsa tare da tauna leɓɓansa. Cikin ƙasa da murya ya ce, "It is okay, sweet, ki bar shi."
Apple da inibi ya sha sosai kafin ya ja sweet suka kwanta saman gadonsa. Bayan ya sa kayan bacci ya rungumo ta sosai, nan take bacci ya ɗauke sa. Masarautar Kanzab sosai da tsaron da ake bawa masarautar ya tsananta matuƙa. Tashin hankalinsu ya ƙaru, amma har kawo lokacin babu wanda ya san cewa King Tunde ba shi da lafiya, haka kuma babu wani labari game da ɓatan Queen Romana. Adams ya fice a hayyacinsa, ya rasa makama da kuma abin yi. Rashin uwa ba ƙaramin gibi ba ne a rayuwarsa. Hadima Zubaida kuwa ta ci gaba da riƙe sirrin da aka bata, duk da cewa tana samun matsala, amma alhamdulillahi babu wanda ya takura mata da son jin yadda King Tunde yake. Zuwa yanzu kuma Sharafuddin yake zama a fada, mutanen da suke zuwa kawo gaisuwa daga Kanzab ake faɗa musu King Tunde yana shirin bikin Odun Ogun, kowa ya shirya. Wannan ranar akwai biki wanda ba a taɓa yin sa ba a jihar Benin ɗin. Duk da a gefe guda jikin King Tunde ya rikice, babu wanda yake fargabar bari a wannan duniya face mutum biyu, Jalaluddin sai kuma wani gibi na rayuwarsa. Tarihin Fulani makiyaya sun yi kiwo a cikin filayen da ke kewayen yankunan Sahel, yammacin Afirka wani ɓangare, saboda yanayin muhallin da ke iyakance yawan filaye don dalilin noma, wanda ke haifar da gaba mai tsanani a fili tsakanin manoma da makiyaya. Bayan yawan fari a yankuna masu bushewar Sahel, Fulani makiyaya a hankali sun koma zuwa Gini, Savanna da yankunan daji na wurare masu zafi, wanda hakan ya haifar da gaba kan hanyoyin kiwo tare da manoma. Manoma sun koma arewa tare da ƙaruwar yawan mutane. Rugar Mahinjo, saukarsu kenan wani yankin da ke ƙasar Gini. Aƙalla sun ɗauki shekaru masu tsayi a hanya kafin su iso wannan waje mai tarin ni'ima, domin waje ne mai cike da bishiyoyi da kuma ƙorama. Gaba ɗaya dai dajin ruwa ne ya kewaye shi, shi yasa yake ɗauke da wani kalan ni'imtaccen sanyi da kuma yashi mai ɗauke da ruwa. Babu jimawa Fulanin wanda suka kasance Fulani makiyaya suka shiga haɗa bukkoki da kuma wani gini da ake kira da Saudu Huɗu. Sun yi bukkokin da ciyayi ne tun lokacin rani, shi yasa duk inda za su sauke tafiya da ita domin samun sauƙin kafawa. Gaba ɗaya shanun wajen da kuma raƙuma da sauran dabbobi aka yi musu wani ƙaton waje wanda ya cinye kusan rabin filin saboda yawan dabbobin. Sanyin safiya ne gaba ɗaya Fulanin rugar Mahinjo sun tafi kiwo, hakan ya sa rugar ta yi shiru sai sanyi da ke kaɗawa. Daga can cikin wata bukka wata tsohuwa ce kwance tana numfarfashi da ƙyar, ko idanunta ba ta iya buɗewa saboda tsananin yunwar da take ji. Idanunta a rufe ta miƙa hannunta tare da shafa kan yarinyar da take kusa da ita, wacce ta sunkuyar da kanta ƙasa. Gaba ɗaya yarinyar ba za ta wuce shekara 17 ba. Kayan jikinta farare wanda suka kasance na Fulani sun yi baƙiƙƙirin saboda dauɗa. Tulun sumar kanta kuma an naɗe ta da wani baƙin zare, duk da hakan gashin rawa yake, ita kanta ya yi mata yawa. Cikin kulawa Yakumbo ta ce, Ke, me ke damunki? A hankali ta shiga jan numfashi.
Wannan lokacin bata damu da nata cikin ba, burinta kawai ta samu abin da za ta ba wa Yakumbo ta ci, domin Yakumbo ita ce rayuwarta, ita ce wacce take gani ta ji daɗi a duk faɗin wannan rugar. Buɗe idanu Yakumbo ta yi, ita kanta ta san abu ne mai wahala ta wuce yau ba tare da ajalinta ya riske ta ba. Cikin tausasa murya Yakumbo ta ce, "Ki yi haƙuri yaro na Julde, komai ya tsanani akwai sauƙi a cikinsa, kin ji ko?" Ta faɗa tana shafa kan wacce ta kira da sunan Julde. Shirin da Julde ta ji ne ya sa ta ɗago fuskarta wacce ta ɓaci da hawaye. Ya subhanallah, Ubangiji ya yi halittar kyau a nan, fara ce tas kamar jini zai tsartuwa a jikinta. Madadin ƙwayar idonta ya kasance baƙi, sai aka yi dace ƙwayar idanunta ya kasance blue amma a juye suke, tana da dogon hanci, ga leɓenta pink ne. A rikice ta shiga lalubar inda Yakumbo take, cikin muryar kuka Julde ta ce, "Kar ki mutu ki bar ni a wanga duniya Yakumbo, kai ne komai nawa, kada ka bar ni a cikin wa'innan azzaluman Yakumbo." Ganin da gaske Yakumbo ba ta motsi yasa da sauri ta lalubi inda sandarta take, cikin fahimtar hanya da kuma baiwar da Allah ya yi mata na cikin ƙwayar idonta. Duk da kasancewarta makauniya, amma tana iya fahimtar inda za ta nufa. Fitowa ta yi daga bakin burkar tana bin hanyar da sandarta ke mata jagora, hannunta riƙe da wata ƙaramar ƙwarya. Akwai tarin dukiya a rugar, amma ita da Yakumbo ɗinta sam dukiya ba ta yi musu wani amfani ba. Sai su wuni su kwana da yunwa, ko madarar shanu ba za a ba su su gasa cikinsu ba. Ganin yanzu lokacin fita kiwo ne ya sa kai tsaye ta nufi kewayen shanu, domin ta san dole za a bar wasu musamman masu ciki. Idanunta na zubar da ƙwalla ga yadda kayan jikinta suka yage har suna shirin fito da kyakkyawar surar da Allah ya bata, musamman ƙirjinta. A zahiri ko ruwa mutum ba zai iya sha a inda Julde take ba, saboda wani irin warin ƙazanta da take yi. Haka take tafiya babu ko takalmi, don maganin akwai ni'ima. A haka ta isa garken shanu kai tsaye inda ta ji kukan wata nagge, wato shanuwa, tana zuwa fuskarta ɗauke da murmushi saboda jin daɗin da ta yi za ta samu madarar da za ta ba wa Yakumbo ɗinta ta sha. Bayan ta tatsi nonon ne kuma ta ɗauki hanyar komawa. Tana tsaka da tafiya ta ji an rabka salati tare da faɗin, "Shegen yaro mai satar madara! Wo su Julde an ji kunya! Jama'a ga ɓarawon mu kama." Nan da nan aka tara wa Julde mutane saboda tsananin tsoro da firgici. Julde ta yi cilli da ƙwaryar hannunta, gaba ɗaya suka ɗauke ta zuwa wajen Arɗo. Cikin tsana da kuma Allah wadai da hali irin na Julde ya ce, "Walla ka bani kunya yaro, ashe duk madarar da muke rasawa kai kake sashewa, kai da uwarka." Cikin tashin hankali Julde ta shiga girgiza kanta. Sosai take son magana amma bakinta ya gaza furta komai. Babban tashin hankalin yadda bata ji maganar Modibbo ba, ga babu idanun gani bare ta je wajensa neman taimako. Wani daga cikinsu mai suna Labbo ya ce, "Ai jiya ma shi ne ya je har garke ya tatsi nono ƙwarya biyu." Zaro ido Arɗo ya ce, "Walla dole ai maka hukunci daidai abin da ka shuka." Ya faɗa yana kallon wani mutum ya ce, "Maza ɗauko aska." Jin an ambaci aska ya sa Julde zubewa a wajen ta shiga rufe sumar kanta. Tuni wanda aka ce ya ɗauko aska ya je ya ɗauko ya dawo. Yana zuwa wajen Arɗo ya ce, "Maza aske min gashin kansa, cire sumar kai masa ƙwaƙwal." Kasancewar Fulani mace ita suke bawa kalmar namiji, haka ma namiji su bashi kalmar mace. Ihu Julde ta sanya ta shiga kiran sunan Yakumbo da kuma Modibbo. Lamiɗo tuni ya sanya hannunsa ya cafki sumar kanta tare da cire ɗaurin nan. Take gashin da ya sauka har gadon baya. Arɗo ya ƙara cewa, "Maza cire gashin kada a bar masa komai, kai masa irin na jarirai a radu." Cikin rashin imani da tsoron Allah, Lamiɗo ya ɗaga askar tare da
cafkar gashin kanta saboda tsananin zafin da ya ratsa jijiyoyin kan Julde ya sanya bata san lokacin da ta saki wani gigitaccen ihu tare da fasa ƙara da dukkan ƙarfinta ba, wanda hakan ya ƙara haddasa Juyawar blue ɗin idanunta wanda suka gama rinewa da ja sabida azabar da ta yi mata yawa. Baya Arɗo ya yi cikin matuƙar jin daɗi da kuma farin cikin yau ya kama ɓarauniyar da take shiga cikin garken shanu har take samun damar tatse masa madarar shanunsa. Zabura ya yi cikin son dukiyarsa da kuma son bawa dukiyar tasa kariya. Ya ce, "Billahi yaron nan ya kashe mu. Madarar shanu ƙwarya biyu? Dole a yi masa hukuncin da ya fi wannan. Dole sai ka yi mana kiwon shanu na mako 2." Da zallar mamaki Lamiɗo ya tari numfashin Arɗo ya ce, "Ta yaya ne wannan ƙaramin yaron zai iya kiwon nagge wajen guda 100?" Murmushi Arɗo ya yana mai jinjina kansa, domin shi kaɗai ya san dalilin da ya sanya ya ce haka, ba tare da ya ba da waccan amsar ba. Cikin ba da umarni ya ƙara cewa, "Cire sumar nan yanzu, wannan kuma shine hukuncin ɓarawon madarar shanu. Barin irin wannan a rugar Mahijjo babban hatsari ne, domin ci gaban faruwar hakan zai iya kawo daƙushewar tattalin arzikin Fulani makiyaya. Kun fi kowa sanin cewa wannan shanu su ne arzikin dukkan wani ɗan rugar Mahinjo, da kuma madarar shanunmu muke samun kuɗaɗen kula da wasu dukkan nagge da suke ƙarƙashin kulawarmu." Cike da fahimta kowa na wajen ya na'am da maganar Arɗo, domin ya yi amfani da abu mafi soyuwa a zuciyar Fulani, wato shanunsu. Babu wani abu da ke baƙanta ran Fulani makiyaya irin naƙastuwar shanunsu. Lamiɗo ya jinjina kai tare da murmusawa, shi kaɗai shi ma ya san dalilin da ya sanya Arɗo faɗin haka. Da ƙarfi kuma ya ƙara jan sumar kan Julde, wacce har yanzu ya kasa kama ƙarshen sumar sabida tsayin da gashin yake da shi. Ganin yadda Julde take ihu tare da ƙoƙarin fisgewa za ta gudu ya sa Arɗo rigar Mahinjo faɗin, "Ɗaure shi, maza ka kawo igiya a ɗaure shi, wannan mugun iri ne." Julde numfashinta ne ya kusa ɗaukewa sabida sabon tashin hankali. Ita burinta a yanzu ta koma wajen Yakumbanta, bata san halin da yunwa ta sanya ta a halin yanzu ba. Da rarrafe ta ja jikinta ta shiga lalubar inda take jiyo muryar Arɗo. Duk da cewa ba ta gani, amma tana iya bin sautin muryar mutum ta isa inda yake. Tana zuwa wajen Arɗo ta rirriƙe sa tare da rushe da wani irin raunataccen kuka mai tarwatsa zuciyar dukkan wani mai imani da kuma tausayi. Kuka take wanda yake nuni da irin halin ƙunci da kuma takurar da take ciki. Kuka take da dukkan ƙarfin zuciyarta. Kuka ne wanda yake nunawa duk wani mutumin da ke wajen irin halin yunwan da kuma ƙishin da suke ciki ita da Yakumbo. Kuka ne wanda yake nuni da halin ƙazantar da suke ciki, domin rabonta da wanka a rayuwa har ta manta. Balle a maganar gyaran jiki da duk cewa da Fulanin daji irin su ba a san su da haka ba. Cikin muryar da kuka ya gama cin ƙarfinta ta ce, "Ka yi min rai Arɗo.
Ka taimaki rayuwar biyun da ba su da wani mataimaki sai Allah. Don Allah kada ka cire min sumar kaina. Za a min dariya kuma zan zama abin kallo da ƙyamata wajen mutanen Mahinjo. Ka yi min dukkan wani hukunci amma ka janye maganar cire min sumar kai. Ni mace ne, kada ku yi abin da za ku maida ni ta namiji. Ban taɓa sata ba, yanzu halin yunwar da muke ciki ne ya sa ni na fito neman abin da zan ba wa Yakumbo. Don Allah Arɗo ka taimaka kada yunwa ya kashe shi Yakumbo. Ka ba ni madarar ko kaɗan ne na ba shi ya sha." Zame ƙafafunsa Arɗo ya yi yana ƙara kallon kyakkyawar fuskar Julde wacce take masa kama da wata halitta. Kallon Julde kuma na ƙara tafasa zuciyarsa.
Ya sha tuno da wani
shuɗaɗɗen tarihi wanda tuno sa a yanzu daidai yake da bugawar zuciyarsa. Cikin ɓacin rai ya sa ƙafa tare da hankaɗa Julde, wacce ta kasance ɓera a rugar Mahinjo, ba ta da kowa sai Yakumbo da Modibbo.